To masu kallon mu, mai gashi akan dai shine Boka Mai Magani.
Wallahi injiniya Alwaru da aka gama dan duka suna mai amfani.
To boka dai mai maganin masu kallon mu.
Kowa barkace faɗi yan kura uba.
To a gurguje dai da fatan an kwana lafiya an wuni lafiya.
To ga dan bana boka shagon yalo dan suru.
Wasa ne ya haɗu yanzu tsakanin Autan Shagon Yalo ɗan Zuru da kuma Boka Mai Magani.
Boka shagon yalo dan suru. Boka shagon yalo dan suru.
Mai gashin aka shine Boka daga ɓangaren kudu, shi kuma mai hula aka shine Buhari Autan Shagon Yalo ɗan Zurin daga ɓangaren Gurmaɗa.
Gaishe ka boka. Gaishe ka Buhari. Gaishe ka boka. La hawla fi wala hawla wala quwwata illa billah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Ga dabban nan, gaishe ka boka, gaishe ka tashe. La ilaha
To masu kallon mu, wallahi ya Buharin ya ƙara lafta mai hannu, amma dai bokan ya cinye wannan hari da aka kai masa.
Boka na sani na yan nama, gaishe ka boka. Na rasa da Allah boka Buhari shagon yalo. Tsare su, tsare su, ya badaru. Tsare ka nan shaka. Ka ta ka zama wani abu. Ga dabban nan Buhari shagon yalo. Boka na rasa da Allah duk hannun ba mai daɗi. Wallahi ban da ba a gaba lafiya ne. Allah shi da kaddara da ba sunana shagon yalo dan suru. Boka na sani nauyin nama. Na nasa na duro kai kallo. Ga daban nan ana ɗauki na rabi. Boka shagon yalo dan suru. Boka Buhari shagon yalo dan suru. Wala hawla wala quwwata illa billah. Gaishe ka misali nabiya. Gaishe ka mai Alhaji Abu Garba da dan goro. Wala hawla wala quwwata illa billah.
To ga dai wannan wasa nan masu kayya!
Gaishe ka Alhaji Abu
Ya masu kallon mu, wallahi Autan Shagon Yalo ɗan Zurin ya hallaka wato Boka Mai Magani masu kallon mu. Ga Autan Shagon Yalo ɗan Zurin nan an tafi da shi, za a zagaya da shi masu kallon mu. Wallahi boka ya tafi lahira shi ma, amma ya dawo da wuri. I masu kallon mu.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son san bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba, ci banga ka buge wani ba, barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba ba na fura ba. Dan auduga da golo na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo. In ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba. In ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba. In ka ji an yaba damben mutum a mai kuri ba tuno batun shago ba dan ado mai hagun mai dama ya hagun takkiya ka koma dama. Yan maza ku jiki.
To masu kallon mu, ga kuma wasa nan yanzu ya haɗu tsakanin Dogon Sharif da kuma Ɗan Bici Dogon Inda masu kallon. To masu kallon mu, mai gashin aka dai shine Dogon Sharif ɗin daga ɓangaren wato kudu, mai hula aka kuma shine Ɗan Bici Dogon Indan daga ɓangaren wato arewa.
Ina haramu da ɓangare. Galadi wa ga gashi na garkuwar dutse. Dambe na da ƙarfin kyallu da garkuwar dutse na naira 100,000 ya koma gobe idan Allah ya kai mu gobe da guda biyu da 100,000. Dan mage shagon da nuna da nan falle falle gashe ka gashe ka da wayin na la ilaha illallah. A bai hu zo da ya da wani ya zo da yanzu ka fita. Da wani ya zo faɗan ya ƙare.
Wallahi kamar ya dokan mai golaye masu kallon mu.
Da masu
Gashi nan dai ana ƙoƙarin Ɗan Bicin a ga hankalinsa ya dawo. Wallahi Dogon Sharif kafar da ya kai sai dab da golayensa wato gaban shi.
mun ban da golaye.
Jiya in haɗa ma wani abu da baka sani, ka gane golo matsala ne.
Masu kallon mu, Sakwara Shagon Abu ne da Garkuwan Dutse za a fafata wannan wasa. Masu kallon mu, ga sakwaran nan, ga kuma Garkuwan Dutsen can a tsakiyar fili. To masu kallon mu, gashi nan an take wannan wasa tsakanin Sakwara Shagon Abu da kuma Garkuwan Dutsen dai shine mai farin gashi a kan shi. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, mai gashin aka da dada shine Sakwara Shagon Abun daga ɓangaren wato arewa, shi kuma Garkuwan Dutsen shine mai bakin wando da farin gashi daga ɓangaren kudu. To masu kallon mu, wallahi an so a yi ragas. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan tsakanin Garkuwan Dutsen da kuma Sakwara Shagon Abun masu kallon mu. Ga dai wannan wasan.
Idan ba hura ba, sakwara ka daina tsayawa. A sha ruwa ko da dambe.
Ga turmi na biyu nan dai an ƙara dawowa wannan wasa tsakanin Garkuwan Dutsen da kuma Sakwara Shagon Abu masu kallon mu.
Ana san ka shirya, ni na san ka saka. Ana san ka shirya, ana san ka shirya, ba ba ta bara ka shirya. Ga shakara dutse, ga shakara dutse da
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
in dai na ci abu ga yan da zai ci in dai na ci abu ga dogon sharif ya uba kudu ba ta lafiya da su dai yayi ga shakara kallon kula, ga shakara kallon kula.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Wallahi ga dai wannan wasa nan ga tsakanin Garkuwan Dutsen da kuma Sakwara Shagon Abun.
Sakwara na shagon Habu, garkuwa dutse, sakwara na shagon Habu, kuna sai dambe, kuna sai dambe, kuna sai dambe. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gyara, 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 ya uban
To masu kallon mu, alƙalin wasan ma sun so su ture shi.
gaishe ka gaishe na rasu da ruwa kai kallo, kallo mana gidan wada, kallo mana gidan wada, tashi kura uba ya isa, ya isa, ya isa, ya isa.
To masu kallon mu, kun ga dai yadda aka fafata wannan wasa tsakanin Sakwara Shagon Abun da kuma Garkuwan Dutsen masu kallon mu.
A zagaya, a zagaya, a zagaya.
An yi ƙazamin dambe.
To, ɗan kallo, gaskiya dan balla a biya shi. Dan balla ya
Musa wato Garkuwan Bahagon Musa Kaduna ya shigo shi ma garin, ga kuma mai ƙarfin sojan ƙyallu shi ma an ɗauko kiɗan shi.
Ka duka ka taɓa ƙasa ba faɗuwa ba ne, za a ci gaba da dambe. Layi wannan ma da muka sa a yi saboda za a yi damben ne. Shi yasa muka mai da layi, amma in ka dubi ƙasa haka baka faɗi ba, amma in dukan ka aka yi aka buge ka kai haka ka faɗi, amma in ka taka damben ba baka ɗebi ƙasan ba, Allah tsine ma ba damben za ka yi. Amma in damben za ka ɗebi ƙasa haka ko da hannun ka ya ƙarfi, in ka riƙe a riƙe ka buga a buga, dan ka taɓa ƙasa ba kai laifi ba. Mun cire wannan doka ba mu aiki da ita, amma aka je aka jefe ka ka dafa kisa ne, amma da ka tafi ƙasa ko ana dambe ka tafi ma ka je ka zauna kan buhu ba duka ka ake wannan da aikin ka ne kai ka so mu abin da muke so a jefe ka faɗi, amma layi zai ci gaba da aiki saboda a yi dambe.
Babu tabara, kada bako, wannan layi da aka kalle mu ma bayani, ba tabara.
To masu kallon mu, kun dai ji abin da Ciyaman Aminu Nastan yake faɗa.
Idan ka fito wannan layi haka, to ya samu kowane kanka. Kai ka ce ba faɗa ma ba. Idan ka fita haka, one point, ka dawo nan ya fita shi da one point. In ka fita sau ɗaya nan, awa ka fita sau ɗaya aka tashi, to ya yi wurin ɗinka. Allah ya kawo kaddara da ɓacin rana gare ka.
Masu kallon mu, Bahagon Mai Tabaran kenan, gashi nan coach ɗinsa ɗan kwata yana ba shi magani, kuma ya ɗauko reza, gashi nan zai tsarga hannunsa. Masu kallon mu, ɗan wato Bahagon Mai Tabaran za su yi damba da Alasan garkuwan Bahagon 'yan sandan kenan, ya tsatsaga hannunsa, gashi nan yana jini masu kallon mu. Masu kallon mu, garkuwan Bahagon 'yan sandan kenan, shi ma gashi nan ya sa beza ya shirya, ga kuma garkuwan Bahagon Musan Kaduna nan yana yi mai magana, gashi nan yana shan ruwa. Shi garkuwan Bahagon 'yan sandan, masu kallon mu, ya zuba ruwa a kansa yana feffesawa, gashi nan duk ya jika jikin shi. Shi ma masu kallon mu, ku dai biyo mu mu ga yadda wannan wasa za ya kasance. To masu kallon mu, ga dai Alasan garkuwan Bahagon 'yan sandan nan ya fito, ya yi diresin ya fito shi ma masu kallon mu. To masu kallon mu, Bahagon Mai Tabaran kenan, shi ma a shafa mai waƙa ya ɗauko waƙarsa masu kallon mu, gashi nan ya tsaya a tsakiyar fili, za su fafata wannan wasa da shi da Alasan garkuwan Bahagon 'yan sandan masu kallon mu. Tsalle tsalle. To masu kallon mu, Alasan garkuwan Bahagon 'yan sandan kenan yayi wannan tsalle masu kallon mu.
Daga Kebbi State, Rara, ana san ko ta haɓa 'yan sanda shi ne mai hula bulu da za mu shehu ruwan rogo. Diba a raba ɗauki Kaduna duniya. Wannan dambe na ₦150,000 da za a buga a jihar Kaduna saboda jin daɗi da walwala a nasa ba za mu shiga unguwar rogo daga hannun ga ɓangaren Jamus.
To masu kallon mu.
Wani uban nan kai, kun sheka a nasa. Ba haɓar tabara, ɗan kan gurma da rara daga hannunka da hannun kusa Abdullahi.
To masu kallon mu, kowa dai masoyansa sun mai kara, sun kwala mai wato tafi.
Ba mu tabara. Wannan layi da ka gani zan faɗi ba doka. Idan ka fita haka an samu point. In ka fito ko da kafa ɗaya point ne. In aka tashi haka ya yi wani ɗinka. In ya fita shi ma haka, amma in aka yi ƙasa kowa ya ɗiba doka ba ta hana ba. Ka dafa ƙasa amma ba an doke ka ba. An da ka dafa ƙasa ka zama mushe.
Masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan an take an raba rana tsakanin Alasan garkuwan Bahagon 'yan sandan da kuma Bahagon Mai Tabara masu kallon mu. Mai tabbe dai shine Alasan garkuwan Bahagon 'yan sandan daga ɓangaren arewa. Mai yalan bezan shine Bahagon Mai Tabaran daga ɓangaren wato Gurumada.
No point, no point, no point. Kapita shi ma ya samu point ɗaya ba tabara. Alasa na nesa
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa.
Ba a riƙe hannu duka, tsaya tsaya ba a riƙe hannu duka Allah sa kawo. Kai, ba mata.
To ga dai Aminu Nastan ciyaman ɗin ya ce ban da riƙe hannun duka, shi ma Bahagon Mai Taɓaran ya ce ya riƙe mai wato ƙaurin tsakiyar hannu ne. To ga dai wannan wasa nan an ci gaba da fafatawa masu kallon mu. Cikin turmin farko ake tsakanin garkuwan Bahagon 'yan sandan da kuma Bahagon Mai Tabara.
To ga dan wannan Bahagon Tabara, 2 point, 2 point Bahagon Tabara. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Bahagon Tabara Allah sanar ko Bahagon 'yan sanda ya ne ta da buro kai kallo. Wannan turmi da farko Bahagon Tabara yana da point ɗaya. Alasan yana da cikin nan bage, cikin nan bage, cikin nan bage. Hula uban da ke 3 point, 3 point, hula hula badaru. Wallahi ya duje ba ya cikin nan bage. Hula uban nan kai.
To an ce cikin damba ake, ya ce a ƙyale shi.
Ba faɗa mana aiki wasa muke abin sha in za ka faɗi za ka faɗi. To shi ke amma a doka ba a lokacin shan ruwa ba. Alasan ba tsayawa, ba tsayawa. Ba hawan Tabara ka ba tsayawa, in ya tsaya ka buge shi. Ba magana haka, don ban kuɗi ne. Don ban kuɗi ne, ba magana tsayawa. Kai, ina Buhari?
A'a, Buhari coach ne ya yi magana. Coach ne
ba dalili ya ce ba dalili.
Ina ruwan Buhari ba kuta kuta su.
To ga dai wannan wasa nan an ci gaba da fafatawa.
Wallahi ba tsayawa. Wanda duk ya tsaya duwa ba ba ce. Ba hawan Tabara akwai aiki gaban ka. Na rantsa da Allah ba a tsayawa sai da yanka.
Ayya ya ya masu kallon mu, wallahi Alasan garkuwan Bahagon 'yan sandan ya hallaka Bahagon Mai Tabaran masu kallon mu. Ga Alasan ɗin nan garkuwan Bahagon 'yan sandan ya to masu kallon mu, ga shi nan ya kalli arewan ya ɗaga musu hannu masu kallon mu.
Kun ji kiɗin kututuru na bakura duna mahaukati na yamma gari ni rigima ara dumai ɗime ko irma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama ɓale da sanu da fama ɗan Abdu, sanu da fama Badar da kai da bayi na kan da ɗan namijin duniya gaban ka da ƙarfi. Goge mai kashe maulo. In samji idan hakin da kalamuno lafiya a kai maki gawa. Yaro gafara ka ga sababi nan ka da arabu ta fari malam baka san alikanin ajali ba. Sanu daɗi ba shi da mutuwa ke daɗi kina kai. Wanda ya yi dama da fama kuma ya koma hauri da fama, ya koma arewa ya aje kaya, kuma ya koma gabar da bawan sarki tare da kuma kiɗa ne na dan ana taɓa wani sarki. Gabar da yamma, dama da hauni, kudu da arewa kwata ci za su yaƙin.
Masu kallon mu, ciyaman na Gurma da kenan Dr. Baban Gidan ne ya zo ya bashi kuɗi masu kallon mu. Ga kuma DPO kan giwan nan da Almanaja. Haba malam, ya haƙuri ne. To Almanaja sakatare ya bashi kuɗi, shi ma DPO kan giwan ya baya Bahagon Mai Tabaran kuɗi masu kallon mu.